Assalamu alaikum. Kamar yadda malamai da ma waɗanda ba malamai ba da ɗaukaci 'yan Arewa suke ta cece kuce akan bidiyon Nafisa Abdullahi, inda take jawabi da cewa wasu mazan suna yin aure ne ba wai don su raya sunnan fiyayyen halitta ba. Wanda ya jawo cece kuce sosai. 'Yan Arewa muna iƙirarin cewa ba mu da shugabanni, shugabanni ba sa mana adalci. Ku sani, sai idan ka yi adalci ne sannan za a iya maka adalci. Ku ji daga bakinta kafin faɗa abin da nake son faɗa.
A kan me zan tsaya ina damun kaina in je in zama baiwa a gidan wani? Saboda me? A kan me? So shi kan auren ma ba mata yake, mata ba sa ma wani benefiting da kan aure. Namijin dai dama shine kawai gani suke yi, ai idan sun yi aure kawai sun sami 'yar aiki, sun sami mai dafa musu abinci, sun sami mai wanke musu kaya, sun sami wanda za ta zauna ta haifa musu 'ya'ya, ta kula da 'ya'yan, ta yi duk wani abu. Kawai dai ke dai slave kawai. Maza da dama dalilan da yasa suke yin aure kenan. To a kan me zan tsaya ina damun kaina in je in zama baiwa a gidan wani? Saboda me? A kan me? So shi kan auren ma ba mata yake, mata ba sa ma wani benefiting da kan aure. Namijin dai dama shine da zai ce ai biyayya kaza kaza, sai na ce karki tashi, baki isa ki motsa ba, in na ce karki fita, baki isa ki fita ba, da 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 sauransu hakan nan. So tell me, me zai sa in dinga ɗokin wayan tashi wai na je in dan in yi aure?
Duba ga jin maganar da Nafisa Abdullahi ta yi, idan har za mu ma juna adalci, Nafisa Abdullahi ba ta faɗi wannan abin ne da isgilanci ko kuma alamun ta sauka daga kan addini ba. Bayan ra'ayinta da ta faɗi, a cikin ra'ayinta da take faɗi ma alamun kamar da zolaya ga maza, wanda take nuna cewa maza ɗin ba wai suna aure ba ne don su raya sunan fiyayyen halitta ba, a'a, suna auren ne don saboda wani abu da suke so su yi achievement na ɓangaren ko a dinga musu wasu abubuwan ko kuma wani abu na dalili daban. Amma social media ta riga ta ɗauka, wanda har ya kasance abin yana nema ya zama juyewa ga addini. Malamai da ɗalibai da dukkanin ɗaukacin 'yan Arewa, yadda kuka ca ga Nafisa Abdullahi, da haka kuka ca ga shugaban ƙasan da yana gani ana kashe mana mata, ƙanne, iyaye, 'yan uwa a titina, ana kashewa, a sace, a duk abin da aka ga dama. Da hakan kuka yi da shine yafi dacewa akan baiwar Allah da ta magana da kyakkyawan zuciya, amma kuka ƙoƙarin juyawa. Wannan shine muka fi ƙarfi a kai. Arewa ba ma buƙatar ci gaba ko kuma alheri, sai dai sharri muke nema ma kanmu. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Burinta, abin da ke ranta ta faɗa.